Hankalin magoya bayan Barcelona ya kasa kwanciya sakamakon ciwon idon sawu da ɗan wasa Lamine Yamal ya samu a daren jiya. Za a yi masa gwaje-gwaje yau. Halartarsa wasan da za su buga tare da Atletico Madrid yana cikin hatsari, in ji Mundo Deportivo. Ko da aka tashi wasan, ɗan wasa Pedri ya ce gaskiya wasan ta ɓata masa rai sosai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton sun sallame kocin su Russell Martin ba tare da ɓata lokaci ba, biyo bayan rashin nasara da ci 5-0 da suka yi a hannun Tottenham. Mai tsaron gidan Manchester United ya wallafa wannan hoton a shafinsa na Instagram bayan nasara akan Manchester City na daren jiya. Dan wasa Nico Jackson ya fi kowa yawan zura ƙwallaye ba tare da bugun daga kai sai matsaron raga ba a gasar Premier League tun farkon kakar 2023-2024. Ƙwallaye 23, yayin da Mohamed Salah kuma ke biye da shi da ƙwallaye 22. Bayan nasarar jiya, yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid sun yi nasara a wasanni 11 kenan a jere, kuma wasan su na gaba zai kasance tare da Barcelona. Dan wasa Kylian Mbappe na iya buga mintoci kaɗan a gasar Intercontinental Cup wadda za a kara a ranar Laraba, in ji rahoton Cup. Dan wasa Marc Casado ya kasance cikin baƙin ciki bayan rashin nasarar da suka sha a hannun Leganes a jiya. Bayan bajintar da ya nuna a jiya a filin wasa na Etihad, dan wasa Amad Diallo ya lashe kyautar Man of the Match da ya cancanta. Wa kuke tunanin zai lashe gasar La Liga? Kun ga Barcelona ce a lamba na ɗaya da maki 38 cikin wasanni 18. Atletico Madrid su ma suna da maki 38 da wasanni 17, sannan Real Madrid da maki 37 cikin wasanni 17. Rashin nasara uku, canjaras biyu, nasara guda ɗaya kacal a wasanni shida na ƙarshe na Barcelona a ƙarƙashin Hansi Flick. Bayan nasarar da suka samu akan Brentford a jiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun rage tazarar maki 2 kawai tsakaninsu da Liverpool, duk da cewa Liverpool na da kwanton wasa ɗaya. Chelsea suka doke Brentford da ci 2-1 a Stamford Bridge, yayin da Tottenham suka lallasa Southampton da ci 5-0. Barcelona kuma suka sha kashi a gida a hannun Leganes da ci 1-0. Manchester United kuma suka yi nasara akan Manchester City da ci 2-1. Ko da aka tashi wasan, dan wasa Bernardo Silva ya ce a mintuna na ƙarshe mun buga wasan kamar yadda ka san 'yan shekaru 15, mun cancanci abin da ya faru da mu, dole ne mu duba kanmu, in ji Sky Sports. Bayan nasarar jiya, dan wasa Amad Diallo ya ce godiya ga Allah, yanzu hankalinmu ya koma wasan gaba. Nan kuma Amad Diallo ne yake gaisawa da Pep Guardiola bayan zura ƙwallon nasara. Nasara guda ɗaya kacal cikin wasanni 11 na ƙarshe na Manchester City. Ruben Amorim ya bar ɗan wasa Marcus Rashford da Garnacho a benci saboda yana son ganin ƙwazo da aiki tuƙuru a horo, kuma ya lashe gasar Manchester Derby ta farko kuma a waje. You will never win four in a row. Ba za ku iya cin huɗu a jere ba. Saƙon magoya bayan Manchester City ga Manchester United yayin wasan jiya. Ruben Amorim kan rashin buga ɗan wasa Garnacho da Marcus Rashford a wasan jiya. Amorim ya ce muna ƙoƙarin kimanta komai da komai, kamar irin su horo, yadda ake taka leda, haɗin kai da abokan ƙungiya. Komai yana kan gaba lokacin da muke nazari don zaɓar 'yan wasa. Wannan shine kawai zaɓi na. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na zargin cewa akwai manipulation a La Liga, in ji rahoton Marca. Manipulation tana nufin cuwa-cuwa. Madrid suka ce za su gabatar da ƙorafi ga hukumar gasar da kwamitin alƙalai. Dan wasa Cristiano Ronaldo tun da ya cika shekara 30, a lokacin da ya cika shekara 30 a wannan shekarar ya ci ƙwallaye 58, a shekara 31 kuma ya zura ƙwallaye 54, 32 kuma ya zura ƙwallaye 53, a shekaru 33 ya zura ƙwallaye 49, a shekaru 34 ya zura ƙwallaye 45, a shekaru 35 ya zura ƙwallaye 40, a shekaru 36 kuma ya zura ƙwallaye 41, a shekaru 37 ya zura ƙwallaye 17, a shekaru 38 ya zura ƙwallaye 45, a shekaru 39 da yake cikin nan kuma ya zura ƙwallaye 43, kuma ana kan ƙirga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves sun kori kocin su Gary O'Neil bayan rashin nasara da suka yi a hannun Ipswich Town ranar Asabar. Magoya baya suka tambayi ɗan wasa Harry Kane da cewa wani ɗan wasan Tottenham zaka so ka kawo nan Bayern Munich. Harry Kane ya ce ɗan wasa Son. Carlo Ancelotti ya ce ina da tabbacin cewa shekarar 2025 za ta kasance shekara mai kyau ga Real Madrid. Idan duka 'yan wasan da suka ji rauni suka dawo, ƙungiyar za ta fi kyau sosai.